To jama'a masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yanzu haka muna tare da ministan tsaro na Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara. Your Excellency, barka da wannan lokaci.
Zaharaddin, barka da dare.
To Excellency, mun ga wani faifan bidiyo, a iya cewa haka, koko murya da ke yawo da ke bayyana wasu abubuwa, zarge-zarge masu ƙarfi a kanka a dangane da yadda ka gudanar da gwamnatin jihar Zamfara. Menene martaninka dangane da wannan zargi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kace, ni ma haka aka turo mani ga wasu abubuwa waɗanda kusa in ce ba ni zaton wani mai ilimi ko wanda ya sa abin da ya kai je ya fara waɗannan surutai, kuma wanda ke kiran kanshi shugaba, kuma wanda ke cewa ya je ya taimaki al'umma na jihar Zamfara. Ban so gaskiya in yi magana ba tun da babban gwamna akan gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma in ce ga laihin gwamna wanda ya hau, domin in ka lura tun lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala kawo wannan jarabawa, ko Zamfara ban tai ba. Kusa ina ganin cikin ministoci ni ɗaya ne ma kusa yanzu ban je garin ina ba, saboda dai don a zauna lafiya domin.
Excellency, anya kuwa wannan magana taka akwai mutane, abu ne. I don't think wannan is enough excuse ka ce saboda zaman lafiya sai sa har yanzu cikin ministoci kai kaɗai ne baka je ba. I think maganan ya zo da kaman akwai yaudara a ciki. Saboda mostly mutane kowa san definitely it has to be with the wannan insecurity issues da ka bar ma jiha. So definitely kai ma ka san cewa mutanen jiha suna fushi da kai. So ka san zuwan ka yanzu is not a good time ka je. So abun dai abun is a basic calculation, is a normal, kowa ya san inda aka dosa da abun. So I don't think wannan gaskiya is a acceptable excuse ma.
Tunanina shi sabon gwamna za a ba shi dama ya fahimci abin da jiha take ciki, ya kuma fahimci matsalar da ke cikin jiha da kuma alkawalin da ya ma al'umma na kawo masu tsaro. To tunanina in ba mu kusa ya yi mai zai ƙara fahimta. Na yi tunanin zai yi tunani mai zurfi, ya biɗi al'umma waɗanda zai tattaunawa da su domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara, domin duk abin da za ka yi a matsayinka na gwamnan jihar Zamfara bai kai matsalar tsaro ba. Kamar da ka sani, matsalar tsaro abu ce wadda duka da ni da shi duk mun gaje ta a matsalar tsaro. To lokacin da Allah ya yi ni in zama gwamna, na iya ƙoƙari na in ga cewa lokaci na an samu kawo kai ƙarshen wannan matsalar, amma Allah bai kawo ƙarshen ta ba.
No, this is actually in ce kalamai da mutane ke amfani da shi wanda I think suna ma kalaman riƙo mai sakaci. Ka ce ka yi iya ƙoƙarinka, I don't think mutane suna bai dace suna amfani da wannan kalamai ba gaskiya. Saboda menene? Fi sabilillahi Allah ya ba ku dukkan dama da ya kamata a ce kun magance wannan matsalolin. Allah ya baka mulki a hannunka, ya baka iko na ka tafiyar da harkar mulki yadda kake so. Amma kuma kowa sani ba a samu kyakkyawan gwamnatin ka ba ta samu kyakkyawan shaida ba daga mutanen Zamfara kuma mutanen Najeriya gabaki ɗaya, saboda kowa yana kallo, ya ga abubuwan da suka dinga faruwa. So I think ana ma wannan kalaman gaskiya riƙon sakaki. Kamata a ce ana wasa da rayukan mutane ba.
Inda bayan ya ce har addu'a ne mashi na cewa Allah ya sa lokacin shi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Saboda a matsayina na ɗan Zamfara, haifaffen jihar Zamfara, wanda ke da duka uwayena da kakannina da duka kaburkan uwayena da kakannina duka suna cikin jihar Zamfara. So ba inda ya wuce ma jihar Zamfara, kuma ba abin da na fi so yau a rayuwata in ga cewa jihar Zamfara an samu sauƙi akan matsalar tsaro. To amma abun Mamaki da ni gani shine in ga irin Gwamna Dauda ya hito sahiya Allah, yau an yi wannan, gobe an yi wancan, koyaushe complain.
Dama, Your Excellency, abin shine mutane za su shin wa menene ya haɗa ku da ita wannan ta Gwamna Dauda Lawal Dare, da an ce bunu-bunu sai a ce to ana zargin ku da kaza, ana zargin ku da kaza, ko dai zarge-zargen suna da akwai kamshin gaskiya a cikin su?
To, dole ne Dauda ya wannan, domin ina gwamna na san na mai abubuwa guda uku. Kuma ni duk abubuwan da ni mashi na alheri ni mashi, amma akwai wani wanda ya ga kamar ban yi mashi alheri a kan shi ba. Ban so duk yi magana ba, gaskiyar magana, amma ya sa dole zai magana domin al'umma su fahimci yadda abun yake da yadda faɗan yake, da kuma wasu waɗanda ba su san dalili ba.
So ai tunda abun faɗa ne, to kaga kuma duk wanda ya magana a kai, to kaga ai ba fact ba kenan, ba zai zama fact ba, saboda ka tunda an yi magana faɗa ake da juna. Inda dai faɗa ake da juna, ai abu bai zai zama fact ba. Kaga duk abin da ka faɗi ko kuka faɗi a nan zai zama na abin da cewa ba za a ɗauke shi da muhimmanci ba, saboda in kana faɗa da mutum ai ba ka faɗa alkhairin shi ba kuma. So duk abin da za ka yi, za ka yi ƙoƙari ka yi painting wani picture ne da kake so mutane su kalla. To kaga abin ya zo kaman da jirwaye a cikin shi. So I think gabaki ɗaya ma abun tun daga nan sun ka, ko in ce ya ɗora ma maganganun nashi question mark, alamomin tambaya. Saboda in kana faɗa da mutum kuma ka zo ka ce za ka faɗi gaskiya abin da ya faru, haka kaga zai zama gabaki ɗaya story zai zama side naka ne kawai. So inda zai painting side naka picture mai kyau wacce ake so mutane su kalla. So I think ban tunanin abin da za ku faɗa a cikin wannan tattaunawa abu ne wanda mutane ya kamata ma su ɗauke shi akan madogara ko su auna su sa shi a matsayin kafa hujja baki ɗaya.
Wadda ce ni ban so in faɗa ma kowa ba, amma tun da shi ya fito yana faɗa, to babban abun da ya haɗa ni da Dauda, na farko dai na san da lokacin da ya samu matsala ta EFCC ya neme ni in taimaka mashi, inda ni je gidan Janar Muhammad Gwalalo, kowa ya san shi, a lokacin na nemi alhorma a taimaki Dauda, kuma aka taimake shi, aka sako shi da inda yake ruhi. Bayan ya fito sun anshi passport ɗin shi, wanda abin da sa zai magana passport saboda ya ce bai taɓa hita ba, ga hirar da na jiya cewa ai lokacin da EFCC ta yi mai rashin adalci yana cikin yaƙi zuwa ko ina, bai tai ko ina ba, yana nan, don haka ni mi yasa ni ta ya Cairo da sauransu. To wannan ƙarya Dauda kake yi, domin bayan an sake ka, ni an mutum na farko da ka samu ina gamna kan roƙe ni yi maka advisor. Ina da takarda zan ba ku ita ku gani, inda ni ne mai advisor nawa domin ya samu passport ya fara hita waje. Aka ba shi official passport.
Wait, to a wannan maganan na tunani ai kaman an saɓa doka a wurin nan gaskiya. Sabida kamar yadda ka faɗa, idan dai an sake shi an ƙwace passport nashi, so kaga dalilin ƙwace passport nashi sabida menene? Ai saboda yana kan ana tuhumar shi ne. Akwai case a kan shi. So ya zo ya roƙe ka kuma ka ba shi aid ko advisory role naka with the, kamar yadda ke faɗa, ka yi admitting with the main purpose of cewa ya samu passport da zai fita. So kaga ai ina tunani, a tunani na wannan kamar zai zama abuse of power kenan, saboda ai kamar kun yi aiding and abetting kenan. Tunda ka yi admitting cewa ya zo ya sa ya roƙe ka ka ba shi aid, and actually intention na wannan neman aid ɗin da yake na dan ya samu dama ko wani loophole da zai amfani da shi ya samu passport na ya gudu. Kuma dai ba gudu ba dai, Ya karya doka, tunda ai amfanin makasudin ƙwace passport nashi ɗin shine dan ba a so ya fita, kuma ka san da haka. So I think a nan wurin abin da ake kuma ai bai dace ba. Abu ne na karya doka. Ban tunanin an bi ƙa'ida. Kuma har a fito ana admitting nashi a fili, kaga ai an kai wani wuri da cewa na cewa ba doka girman da ya kamata. Ba a bin doka. Wanda ku ne ya kamata a ce ma kuna bin doka. So bai kamata a ce ku na kan gaba gaba da ya kamata a ce kuna bin doka kuma kun zo kuna karya ta, kuma kuna nuna mutane ma kun karya ma abin bai dame ku ba. So kaga ai ban tunanin abu ne mai kyau wannan abu.
Wannan official passport din muna da record din shi, akwai hoton shi da komi, kuma ya je immigration za a gani. Ni na fara mai passport don ya fara fita waje. Kaga wannan shi alherin farko da na fara yi ma Dauda. Sai kuma titin da ya je ma a Federal University, ya ce an ta ƙoƙarin a buɗa lokacin abokina gwamna bai buɗa mashi ba, don haka don Allah in je in buɗa. Kuma ni je, duk da ina gwamna, wasu sun nuna ma don mi zan je wani ya project in je ba gwamna ba in je in buɗa. Ni ce to ai dan jiha ne, don haka kuma alheri.
So wannan abun ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya gaskiya, abun commissioning ɗin nan. Mutane sun ɗauka commissioner idan most especially ma kamar titi, idan kai titi kamar wani abin kirki kai. So dan an yi commissioning kamar wani babban abu aka yi. So abun nan ya daɗe, ya tsaya min a rai sosai gaskiya. Yana abu ne da yake damuna sosai saboda abun titi, duk ƙasashen da aka ci gaba titi ba a ɗauke shi komi ba. Saboda in ma ka yi titi ba mai titi ma ya sa shi a cikin abubuwan ci gaban shi. Har yanzu mu ne, so a ga nan da abu yana nuna ma cewa har yanzu ana ci bayan mu ƙaruwa yake yi. Saboda yanzu Allah tuba me ya kawo na maganar kwamishinan titi ma a ce har wani abun gori zai zama shi ake magana. Fi sabilillahi. Ai an wuce wurin.
Ya kama jiha, don haka ni je ni buɗa mai wannan titi. Wannan shi a abu na alheri da na san na mashi. Sai ko maganar a Fidelity Bank. Dauda ya kawo man Fidelity Bank cewa za su ba mu bashi na biliyan 30. Idan sun ba mu bashi na biliyan 30 za a ba local government. Ni ce ba damuwa, ai dan jiha kake, kana iya kawo komi domin ci gaba, kamar da nema al'umma jihar Zamfara alkawali ga lokacin cewa duk wanda ke da rawar da zai iya kawowa domin a samu ci gaba da samun tsaro da zaman lafiya jihar Zamfara, na yadda ya zo. Ya kawo waɗanga mutane, muka yadda suka ba da bashi na biliyan 30. Aka fara cire ma local government kuɗi. To daga nan da aka fara cire masu kuɗi, sai ni fahimci cewa akwai matsala, domin kuɗin da suka cirewa ba shi abun da ya kamata su cire ba.
So let me understand something here. Fi sabilillahi, da za a ce kana gwamna a kawo ma mutum na farko, abun da nake so ma mu fara fahimta shine ya aka yi Dauda ya samu hanya ko rara da kawai zai zo ce ma ga bashi na biliyan 30 a karɓa. Ba ka tunanin, ai ina tunanin wannan zai nuna irin wani irin gwamnati kake kai ne. Haka kawai a zo a same ka a ce ma ga bashi biliyan 30 ka karɓa, kuma kai ka vetting wannan abu. You know? Ba ka sa an yi wani bincike ba, ba a yi auditing ba, ba a yi komi ba na cewa an duba tsarin bashin. Misali, ana buƙatar bashin abu na farko, ya dace a ci bashin abu na biyu. Wane irin tsarurruka ne bashin ya zo da shi? Saboda shi fa bashin banki, mutane ku yi understanding cewa bashin banki, banki suna su gabaki ɗaya income ɗin banki akan interest yake. Saboda banki ba su da kuɗin kansu, inda suke making kuɗi a wurin interest ne. To duk bashin da banki za ta baka, ka tabbatar da cewa sai ka biya ta at least minimum 10% na wannan kuɗin a matsayin interest. So ya kamata a ce tun farko, a ce an samu matsala. To kaga kai ka zo kana maganan cewa daga baya ka gane akwai matsala, ana cire kuɗaɗen da ba haka suke ba. I don't think ma gabaki ɗaya kun fahimci ma gabaki ɗaya tsarin ya yake. Ban tunanin an bi due process, an fahimci ya tsarin bashin yake. Tunda kaga kamar yadda ya zo da maganan an kawo mai bashin. Mun san halin mutanen mu Najeriya, ƙila ma an shirya wani almundahane ne a cikin abun da ya sa ma dai aka yi sauri aka approving abun komai aka tafi da shi a haka. Sai daga baya da matsala kuma ya zo ake neman wanda za a blaming. So tun farko ban tunanin abun ma an bi due process.
So kuma Mun anshi bashi ga wata banki UBA, sai ni ga kuɗin UBA is less than abunda su kuma Fidelity Bank ke cira. Sai ni sa a kira man Fidelity Bank, na ce ya aka yi haka? Sai ka ce turan kai ɗai ai 1% da aka cirewa management fee, an cire 1% na kaza. Haka dai suka dai kidaya kamar kuɗi miliyan 300 da suka ba da. Ni cewa kuka ba? Suka ce Dauda suka ba. Daga nan kwamishina na yana nan bai mutu ba, Rabi'u Garba, kuma ku je ku same shi ku yi hira da shi. Na ce bashin ma bana so.
So kun ga inda ake samun matsala kenan na farko. Saboda mun riga mun sani abubuwan fa ƙasar mu ba a yin su don Allah. Mutumin ne ya kawo muku bashin biliyan 30 ku ci, kuma kuna tunanin kawai haka ya kawo muku shi babu wani ruwa da tsaki a cikin shi. You know? Saboda shi kawai ga shi Wali Dauda kawai sai ya kama ka ci bashin biliyan 30 kawai don ka yafi kusan ya fi duk duniya babu wanda ke so sai kai. Kake sai daga baya ka ce wai ka gano ana ba daman definitely as tun da ka ga duk wani mostly mutanen mu haka suke, inda ya ga mutum ya zo ta turo ma abu, to definitely akwai wani siyasa da shirya a cikin abu, definitely akwai karuwan shi a ciki. Wannan abu ne da kun sani dama a tuntuni. Maybe kuna tunanin karuwan kanku ne sai sa lokacin kuma ba ku kuka rufe ido akan nashi. Sai daga baya kuma da abin da ya zo ya zama problem, ya zama ya cakuɗe, sannan ake neman wanda za a tura ma blame. Amma dama ai an san cewa dole akwai wani kwantacciya a ciki. Definitely an san da wannan dama. You know? Kuma ni kamar yadda na faɗa a baya, ban tunanin an yi auditing wannan abin sosai. Ban tunanin an bi due process. Da yanda aka rushe abin, definitely akwai wani irregularities da aka shirya ma abin. So in aka ce a bi diddiki sai an yi accounting kuɗin gabaki ɗaya, mutane da yawa za su shiga cikin matsala. Ban tunanin kuɗin ma an kai su inda ya dace a kai su. Allah dai ya sauwaƙe.
Amma ranka dai an bashi wannan kuɗi ne a matsayin shi na shi wane ne a tun da lokacin kai ne kake gwamna?
Matsayin shi ya yi facilitating ne, kuma kila ya musu ƙaryar cewa ko gwamnati na son kuɗin da sauransu. To ni ko don in nuna ban da hannu a ciki, sai na ce wallahi ba mu son bankin. A ce a dibiyar ka kuma yana nan.
Ba ku son bashin.
Na ce ba mu son bashin kwata-kwata. A je a diba record a gani, ba mu niki an san bashin kwata-kwata. Ni ce a mayan masu ba masu mun ka rubuta muna takarda ita ma za mu ba ku ita a rubuce. Na rance da Allah Dauda je an shi miliyan 300 ga wannan bankin. To inda ma za ka san yadda abun yake, mu duk abin da muke mu da rikon muke ba ya je ta rantsuwar ƙarya ta yaudara ba da yake wa al'umma. EFCC sai gashi suna binciken abun, sun ga an cire mu local government kuɗi miliyan 300. Aka kira daga Kaduna zonal office cewa to gwamna, gashi an cire kuɗi kuma ba a san wanda aka ba su ba. Ya abu yake? Na ce ma EFCC ni ban da labari, don haka ku duk wanda an shi kuɗin na ku amso su. Ina so.
So kun ga nan ne babban matsalan ƙasarmu Najeriya. Babban problem ɗin na Najeriya shine wannan problem ɗin accountability. Babu accountability a Najeriya. Saboda fi sabilillah za a ce kana shugaba na jiha, a kira ka a yi ma tambaya kan haƙƙi da yake ƙasan ka na ka tsare shi. A ce kai ba ma ka san me ya faru ba, baka da labari, a je su su je su nemo abin da ya faru. Ai sun iya aikin su tun da suka gane cewa wannan kuɗi sun ɓata. That shows cewa su sun yi aikin su. So kuma kai da kake wuri, ai ku ya kamata a ce kun yi accounting. Ko da ba ku kuka karɓi wannan kuɗin ba, eh, ba ku kuka karɓa ba, amma dai ya kamata a ce akwai accountability. Kun san ga waɗanda suka cinye kuɗin nan. Inda za a makaro su yi abu. So amma an ba su sun ci bilis, kaga kenan cewa definitely ya nuna cewa gabaki ɗaya ko dai gwamnatin taku tana da sakaci, sai sa ma duk wannan insecurities ɗin ma ya zo ya zama worst a jihar ku, ko kuma a'a, maybe kuma kuna da hannu a ciki. Na cikin biyun nan dole a samu ɗaya. Duk problems ɗin nan, babban abin da ke damun ƙasar mu Najeriya kenan, rashin accountability.
In kun gama hira da ni ku ta yi zonal office Kaduna, case na nan. Dole zonal office Kaduna ta yi compelling, dole Fidelity Bank ta mayar da majihar Zamfara miliyan 300, muna da record, ta mayar da kuɗin nan bayan Dauda ya amshe su. Wannan shi a farkon abin da ya fara samun matsala da ni.
Saboda ya kawo a anshi bashi, na ga ya cuci al'ummar jihar Zamfara, na mai da bashi, na ce ban so. Ba zan karɓa ba.
Amma Your Excellency, wani zai ce ai kamar ka janyo shi kusa ne watakila saboda kana ganin kamar akwai gudunmawa da zai ba da kuma.
Eh to, amma na kawo shi ne don ya ba da gudunmawa, amma sai cuta ta shiga. Na ga azzalumi ne, mayaudari ne, macuci ne, makaryaci ne.
Dama idan ka sani document ka anshi a wurin banki dama kana iya maida bayan ka sign document.
Akan wannan da ni gani ni kansa bashin kamar yadda ce muku rako wannan duk suna nan, kwamishina na kuma zai baku bayani. Wannan ina muku ne abun da a tsakana da shi, domin in ba don ya magana a kaina ba, ni ban ko magana na kai ƙarshe ban magana akan gwamnatin jihar Zamfara. Amma don ku san wannan kenan. Kaga na biyu kenan. Sai na uku, kaga wannan, bari in haska ma wannan kamfani Crown, gashi ka dibe shi zakyau. Nawa ka ga aka rubuta kuɗi?
Gashi ana nuna kamar biliyan 4 da wani abu da kuma shi wannan.
Suna wani kamfani ne?
Gashi dai a rubuce an sa Crown Digital Solution.
To sai ku ta ku diba wake da Crown Digital Solution na Dauda Lawal Dare ne. Ina gamna ya kawo man cewa yana da taki ƙasa, zai kawo mana taki, in ba shi takarda ya kawo taki, sai ya kawo ga baki ɗaya na biliyan 4 mu biya kuɗi. Ya rubuto takarda, ka gani ta nan. In za ka dibi date ɗin, 12 ga watan 5 2020 ya kawo ta. Da ya kawo takarda, muka nika ɗan jiha ne, mutane da yawa sun yi applying in basu, na ƙiya. Ina da shaidu. Tsohon minista Bashir Yuguda already akwai waɗanda ya mai introducing, sai da ce, "A'a Bashir, ai Dauda ya kawo, kuma Dauda ɗan jiha ne, tunda ɗan jiha ne mu taimaka a bashi." Ya ce ya yarda wallahi, tunda Dauda yana so kuma yana da taki ƙasa, a bashi. Muka ba Dauda takarda na biliyan 4 da wani abu ya kawo taki. Bayan wata 7 Dauda bai kawo taki ba. Ni neme shi cewa, "To Dauda, kaga ka ci amanan mu, yanzu ka samu ana zagin mu cewa babu taki, don kayi ne, wasu ma na ganin kayi ne don kila ka bata man suna, baka da takin nan ka zo ka yi wannan." Sai ya
So kaga problem ɗin da ke, another problem da ke damun mu shi ne na cewa ana tafiyan da mulkin ba a kan tsari ba. Saboda ya za a mutum awarding contract? Definitely an san yadda ake ansan contract a ƙasarmu. Saboda in za ka samu kwangila ma, kafin ka samu kwangilan, kuɗin da za ka kashe sai ya kusan 1 over 3 na total amount na contract da za ka karɓa. So maganar na farko na ma a ce wai an bashi ne kawai fi sabilillahi ko dan yana ana tausayin shi ko kuma a ɗan jiha ne, wannan magana ne wanda bai taso ba. Ba san tatsuniya ne wannan abu. Sannan abu na biyu shine, in akwai wanda suke iyawa, na me za a hana su shi a bashi? Wane dalili yasa aka hana su aka bashi in kusan ba zai iya ba contract? Kusan ba zai iya ba. Kuma kamar yadda kai bayani na cewa ai ba wai kun bashi kuɗi bane ba upfront na cewa a'a ya cinye kuɗin bai kawo ba, a cewa aka sai ya kawo taki gabaki ɗaya sannan za a biya shi kuɗin shi. So haka a cikin nan ban tunanin akwai wani ko wani magana za a ce an ya saci kuɗi ko kuma kamar ana so a juya maganar ne gabaki ɗaya, tunda ai ba a bashi kuɗi ba, a ce an bashi kuɗi ba. An dai mai awarding contract na sum da kuka nuna biliyan 4 da yan kai, but amma that doesn't mean an yi mai releasing kuɗi. Ba releasing ba ne ba wannan. So ai kaga kamar ana so a juya maganar ne, kuma ba na ban tunanin shi an mai adalci a wannan. So that's abin da nake so na sharhi kenan akan wannan shi interview da mai girma tsohon gwamnan Zamfara ya kuma current minister na tsaro na Najeriya. All in all dai gaskiya ban tunanin wannan interview ɗin tana da muhimmanci ko kuma ta isar da saƙon da suke tunanin su isar.
Kuma wanda suka ba shi shawarar ya wannan interview ɗin ma, gaskiya ban tunanin masoyin shi ne, kuma ban tunanin sun ba shi shawara mai kyau. Saboda gaskiya kwata-kwata abun yadda ta hasko shi, in yana tunanin yana so ya fenta kan shi ne ko gwamnatin shi da farin fenti, so sun yi kuskure gaskiya. Saboda abun ya ƙara nuna rashin shiryawa, ko kuma in ce rashin to ta nuna gazawa a fili na gwamnatin shi. Ta nuna gwamnatin shi gaskiya ba ta yi aikin da ya kamata ba, kuma ba ta bi hanyoyin da ya kamata, kuma ta gaza. Abin da gaskiya wannan gabaki ɗaya abin da ta tattauna ya bayyana kenan. Allah ya tsare kuma Allah ya sa mu dace.